Baba, mu tafi ga jerin labaran namu.
Na'am.
Bara mu fara da uwar gidan shugaban ƙasa, Baba, Sanata Oluremi Tinubu ta yi kira ga 'yan ƙasar Najeriya da su ci gaba da kasancewa masu fata na gari da kuma addu'a duk da matsalolin tsaro da ake fuskanta a wasu sassan ƙasar nan. Ta bayyana haka ne a ranar Asabar yayin wani taron mata da aka gudanar a dandalin Ekiti Pavilion da ke Ado Ekiti, inda ta tabbatar wa jama'a cewa gwamnatin tarayya tare da hukumomin tsaro da kuma abokan hulɗar ƙasa da ƙasa suna aiki, wato aiki da aiki, domin magance matsalolin tsaron da ake fama da su a ƙasar nan ta Najeriya.
To, shi kansa mai gidanta, mai girma shugaban ƙasa kenan, abin da ya faɗa 'yan Najeriya kenan, cewa halin da ake ciki gwamnati tana sane kuma tana iyakar ƙoƙarinta.
Na'am.
Kuma ya nemi 'yan Najeriya su ci gaba da yin addu'o'i na samun nasarorin manufofin da gwamnatinsa take, musamman ta fuskar tsaro da tattalin arziki.
Addu'o'i, na'am. Arziki, na'am.
Kuma kullum muna faɗa cewa muddin gwamnati ta yi nasara, to 'yan Najeriya ne mu muka yi nasara.
Gaskiya ne wannan.
Saboda shi duk wanda ya hau matsayin shugaban ƙasa, idan a ma'aunin Najeriya ne na talauci da arziki, to za ka iya cewa shi ya riga ya shallake.
Na'am. Ya sha. To.
A dai ganinmu na ido, a ikon Allah ne kuma wannan zai iya ruguza duk arzikin da mutum yake da shi, duk dukiyar da ya tara. Amma dai a ganin mu na ɗan adam, duk wanda ya kai matakin shugaban ƙasa a Najeriya, to ya shallake wannan hali da muke ciki.
Na'am. Hali da na'am.
Dan ko ba komai dokokin ƙasa sun tanadi shi da iyalansa su ci daga baitulmalin gwamnati tsawon shekarun da yana mulki.
Na'am. Gwamnati. Na'am.
Su ci, su sha, su sa sutura, maganinsu a kula da shi, tafiye-tafiyensu a kula da shi, bukatunsu na yau da kullum, baƙinsu, kyautar da za su yi wa waɗansu da dangi da nesa da kusa, duk a cikin baitulmalin gwamnati za su yi.
Komai nasu dai haka. Gaskiya ne. Haka duka.
Haka kuma sun bar ofis, akwai kuɗin sallama mai kauri, akwai kuma abubuwa da yawa da za a yi musu bayan sun bar aiki.
Na'am, wadda za a Na'am.
Da haka kaga duk wanda ya kai wannan matsayi ka iya cewa ya riga ya sha kwana.
Gaskiya ne.
Amma mu 'yan Najeriya mu ne muke buƙatar tattalin arziki ya kyau, tsaro ya inganta, saboda mu samu walwala, mu kasuwanci, mu je inda za mu je, mu zumunci, mu yi karatu, mu yi tafiye-tafiye a cikin gida, mu tafiye-tafiye a ƙasashen duniya. Saboda gwamnatinmu ta samu nasarori na fannin tattalin arziki.
Na'am.
Amma muddin ana tsine wa gwamnati, ana tsine wa shugabanni, to suna ƙara dilmiya a ɓangaren tawaya ko koma baya, to ƙasa ma tana ƙara koma baya.
Ta koma baya haka.
In kuma ƙasa ta koma baya, to mu mafi akasarin al'ummar ƙasa talaka mu ne za mu sha wahala.
Wahala, gaskiya ne.
Da haka wannan magana ta mai girma wa Sanata Oluremi Tinubu ta zo akan gaba. Muna fata kuma za mu ci gaba da yi wa ƙasar mu addu'a da fatan cewa komai zai gyaru.
Gyaru.
Kuma mu duba waɗansu ƙasashe su ma sun shiga irin wannan faɗi tashi sun kuma wuce.
Wannan hali. Gaskiya ne.
Ma jajircewa ce.
Haka sai an tsaya an jajirce.
Amma dole sai an yaƙi cin hanci da rashawa, sai kuma 'yan ƙasa sun yarda cewa ƙasarsu ce, ba su da wata ƙasa da tafi Najeriya.
Haka. Na'am. Da tafita haka. Baba, a nan kuma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde sun samu tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyunsu daban-daban domin zaɓen shekarar 2027, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Jonathan ya samu amincewa na wani ɓangare na jam'iyyar PDP a wani taro na musamman da aka gudanar a Abuja, yayin da Peter Obi ya karɓi tikitin jam'iyyar wato na NDC, sannan kuma Seyi Makinde ya zama ɗan takarar jam'iyyar wato APM. Taron ɓangaren PDP ya fuskanci tangarɗa bayan da jami'an tsaro suka rufe wajen taron, yayin da wasu da ake zargi 'yan daba ne suka kai hari kan mahalarta taron. Duk da haka dai shugabannin ɓangaren sun tabbatar da amincewa da Jonathan a matsayin ɗan takararsu tare da bashi takardar shaidar cin zaɓe ta wakilci.
To, gaskiya ne, a kaka ce ta yaye 'yan takara a matakai daban-daban, tun daga matakin shugaban ƙasa har zuwa na gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jiha da na tarayya da sanatoci.
Na'am.
Kuma duk jam'iyyu, tun da kan jam'iyya mai mulkin ƙasa APC, wadda ta tsaye da mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, yawancin gwamnoninta kuma da za su tafi wa'adi na biyu duk sun samu tikitin shiga zaɓe.
Da. Tikiti. Haka.
Waɗanda kuma suka gama wa'adi biyu, waɗansu sun samu tikitin zama sanatoci, waɗansu kuma suna jiran ko ta kwana.
Na'am.
Ma'ana ko da za a sake cin gwamnati, in Allah ya so suka ci, kuma su ga ina za su je su ba da gudunmuwa.
Su ba da gudunmawa haka.
To mai girma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, PDP ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki SAN su ne suka tsaye da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa.
Na'am.
Yayin da ɓangaren Wike suka tsaye da wani ɗan jihar Cross River, tsohon ɗan majalisar tarayya, a matsayin ɗan takararsu na shugaban ƙasa, ko Ono ko wane ne sunansa, Bai riƙe sunan sosai ba, saboda gaskiya ba fitacce ba ne a siyasar Najeriya.
Shugaban ƙasa haka. Na'am baba. A siyasa to.
To amma kuma watakila a can kudu maso kudu da kudu maso yamma da kudu maso gabas, can ya yi fice sosai.
Yamma. Na'am.
Amma dai misali ba za ka kwatanta shi da yadda aka san Peter Obi ko Goodluck Ebele Jonathan a siyasar Najeriya ko Bola Tinubu da suka fito daga kudancin Najeriya ba.
Na'am baba. A siyasa. Na'am. Na'am baba.
To kawo yanzu shi a yau Seyi Makinde kuma na jihar Oyo, shi kuma ya ɗauko sabuwar jam'iyya PIL APM.
Haka gwamnan. Na'am, APM haka.
To watakila idan a ina kwana muka yi hasashe muka ce zai tsaye da gwamnan Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad a matsayin mataimakinsa, tunda shi ma a jam'iyyar APM ɗin ya kuma tafiyarsu ɗaya, watakila ba mai kuskure ba.
A matsayin, na'am. Na'am. Na'am baba.
Amma dai sai mun ga yadda alƙalman siyasar za su gara nan gaba. Jonathan kuma ba ma zaton zai sake ɗaukar mataimakinsa a Architect Muhammad Namadi Sambo a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, amma lokaci ne zai tabbatar.
Na'am.
Shi dai Peter Obi tuni ya yi farar ta fari har ya ɗauki Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin wanda za su yi takara tare, kuma har ya alƙawura manya guda biyu.
Na'am baba. Ya gaskiya ne, tsohon gwamnan jihar Kano. Gaskiya ne baba.
Ɗaya, ya ce idan ya shekara 4 zai sauka ya bawa Kwankwaso idan su suka ci zaɓe a ƙasar nan.
Suka ci, na'am.
Na biyu, ya ce Kwankwaso ba zai zama ɗan aike kawai kamar yadda waɗansu mataimakan shugaban ƙasar a tarihin ƙasar nan aka ga alamu haka ba.
Na'am. Alamu haka.
Duk da lokacin Olusegun Obasanjo, Atiku ya samu cikakkiyar dama yana mataimakin shugaban ƙasa. Lokacin marigayi Muhammadu Buhari, Profesa Yemi Osinbajo ya samu cikakken goyon baya a matsayin mataimakin shugaban ƙasa.
Na'am. Mataimakin shugaban.
Ya ba da gudunmawa gagaruma. A lokacin Umar Musa Yar'adua ne, tun da ba shi da lafiya, ba za a iya hakikance da damarsa Jonathan ya riƙa yin abubuwa ba ko kuwa kawai kundin tsarin mulkin ne ya bashi.
Ko babu.
Shi kuma Goodluck ɗin lokacin da ya yi, Namadi Sambo ya bashi dama kamar yadda Buhari ya ba Osinbajo ko kamar yadda Obasanjo ya ba Atiku.
Na'am. Osinbajo to ya bayar, na'am.
Duk wannan abubuwa ne da manazarta siyasa suna nan suna gani kuma suna nazari suna fashin baki a kai.
Na'am.
Kafin zaɓen 2027 za mu ga yadda za ta kwaranye.
Ya na'am baba. Baba, nan kuma shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da Malam Nuhu Ribadu da Sufeto Janar na 'yan sanda da ministan tsaro sun ziyarci Oyo, yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a ɗauki sabbin dakarun daji guda 1,000 domin ceto ɗaliban da aka sace a wato makarantarsa a jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ɗaukar sabbin dakarun daji guda 1,000 tare da tura rundunar ceto ta musamman a jihar Oyo, biyo bayan sace ɗalibai da malamai a wasu makarantu da ke ƙaramar hukumar Orere. Matakin ya biyo bayan harin da aka kai a ranar 15 ga Mayun shekarar 2026 a makarantar sakandare ta Community Grammar da kuma Pastic Nursery and Primary da kuma LA Primary School da ke ƙauyukan Esele da Yawaita, lamarin da ya jefa al'umma cikin tsoro da kuma tashin hankali.
Mataki ne mai kyau da mai girma shugaban ƙasa ya ɗauka na tura waɗannan gaggagaggan mukarraban gwamnatinsa, tsohon kakakin majalisar tarayya kuma yanzu wato babban jigo a fadar shugaban ƙasa, wato Femi Gbajabiamila, da Malam Nuhu Ribadu mashawarci ta fuskar tsaro, da sauran manyan mukarraban gwamnati da Sufeto Janar na 'yan sanda, cewa su tafi Oyo su yi duk abin da ya dace har sai an kuɓutar da waɗannan yara.
Na'am.
Mu ma muna tausaya waɗannan yara da malamai da aka sace daga makarantu a jihar Oyo. Sai dai abin duba a nan shine kar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yadda ya faɗa tarkon mutanen da suke ganin ya fi fifita ƙabilarsa da kuma wani yanki na Najeriya a mulkin Najeriya da yake yi.
Na'am. Yanki gaskiya dai baba tunda haka.
Saboda wurare da dama a Najeriya an sha kai farmaki, an sha kai hari, ana sace ɗalibai.
Gaskiya ne. Ba ga irin wannan tawaga ba haka.
Ko yanzu a jihar Niger, sai a safiyan da muka samu labarin cewa ɗaliban da aka sace tun watan Nuwamba na 2025, sai yanzu wato dakarun SS suka ba da wato sanarwar nasara da suka samu na iya kaiwa ga kamo waɗansu mutane da ake zargi suna da hannu a sace waɗannan ɗalibai daga jihar Niger.
Na'am. Ake zai to. Na'am.
Ba a ɗauki wannan mataki da aka ɗauka wanda yanzu aka ɗauka a jihar Oyo ba sanda wannan abu ya faru.
Ya faru.
Sannan har yanzu al'ummar Chibok a jihar Borno, 2014 lokacin Goodluck Ebele Jonathan, ka duba an yi Jonathan, an yi Buhari, an yi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, amma har yanzu akwai raguwar 'yan matan Chibok da ba su dawo gidajensu sun haɗu da iyayensu ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske baba, an yi Asiwaju haka. Ya salam.
Me gwamnatin tarayya ta yi? Dole mutanen Chibok in suka ji wannan labari za su kalli gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta wata fuska daban.
Gaskiya dai da fuska biyu. Haka ƙwarai baba.
Sannan akwai wurare da dama, in ka tafi Buni Yadi a jihar Yobe, an kai farmaki an sace ɗalibai.
Na'am.
Wataƙila har yanzu akwai burbushin irin wannan zafi na abin da ya faru da al'ummar wannan yanki.
Al'umma. Na'am.
In ka tafi jihar Zamfara, jiha ce da kwata-kwata ka ce a hannun 'yan bindiga take tun lokacin Jonathan, kai tun lokacin ma 'Yar'Adua.
Ya salam.
Ko da yake dai sabon tsarin rashin tsaro ya bullo ne dab da tsakiyar gwamnatin Muhammadu Buhari.
Gaskiya duba da rikici na jihar haka. Gaskiya.
Da Boko Haram ita ce ta sha gallata, daga baya wannan tsari na rashin tsaro ya bullo ya kunno kai jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Kaduna, daga baya Kebbi da Sokoto su ma aka sa su a ciki, Niger da Kwara suka shiga cikin wannan tsari.
Na'am baba.
Duk Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki irin wannan mataki. An san ya taɓa ba da umarni cewa manya-manyan dakarunsa su koma jihar Zamfara da zama domin a tabbatar da an samu tsaro, har Bello Matawalle, ƙaramin minista, tsohon gwamnan jihar, ya koma can da zama da sauransu.
Gaskiya. Haka ƙwarai da gaske domin a tabbatar da tsaro haka. Haka baba.
Amma irin wannan gangami na shirya manyan ƙararren gwamnati har da sufeto janar na 'yan sanda da mashawarci ta fuskar tsaro ba a taɓa yin sa ba sai a wannan karo na jihar Oyo.
Tsaro gaskiya.
To ina jin tausayin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, akwai masu son su burma shi su sa shi a tarkon da za a ce gwamnatinsa ta fi fifita wata ƙabila, ta fi fifita wani sashi na Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Ta fi fifita haka. Na'am.
Kuma a lokacin da ake tunkarar zaɓen 2027.
Tunkarar zaɓe haka.
Lallai idan ya kalli Oyo ya ga abin da aka yi mata ya yi zafi, to ya kalli Niger, ya kalli Kwara, ya kalli Borno.
Kwara, Zamfara.
Ko yanzu akwai garin Musa a ƙaramar hukumar Uba Askira a jihar Borno da aka sace ɗalibai.
Na'am.
Ya aka yi su ba a ɗauki wannan gagarumin mataki na tabbatar da cewa an naɗa manya-manyan dakarun ƙasar nan sun tunkari wannan wuri, an ɗauki dakarun daji guda 1000?
Gaskiya ne wannan. Tawaga. Gaskiya ne. Haka.
To mu sauran dazuzzukan Najeriya ba ma buƙatar irin waɗannan dakaru ne da za su yi yaƙi su tabbatar da cewa duk wanda suke ɓuya a cikin dajin nan an zaƙulo su, an kuma hukunta su, an kuma kawo ƙarshen wannan al'amari.
Gaskiya kam. Da an ƙwarai da gaske an kar da su. Ƙwarai, ƙwarai da gaske baba. Ƙwarai.
To wannan mu shine tsokacinmu a wannan shiri na Ina Kwana.
Na'am baba. Baba, a nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa gwamnatinsa ta cika kusan kashi 90% na alƙawuran da ta yi wa al'ummar jihar cikin shekaru 3 akan wannan mulki. Ya yi wannan bayani ne yayin da ya karɓi bakunan Sarkin Rano Ambasada Muhammad Isa, wanda ya kai masa ziyarar sallah a fadar gwamnatin Kano. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta mayar da hankali kan aiwatar da ayyukan raya ƙasa da manufofi da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye a fannoni daban-daban.
To kullum na ji mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf yana faɗa alƙalma na irin matakin nasara da gwamnatinsa ta samu. Ina mamaki, saboda mamakin da nake yi shine shi dai alkawari dama a lokacin yaƙin neman zaɓe ake yin sa.
Zaɓe haka.
Kuma su al'umma yawanci suna da nasu buƙatun.
Haka.
Ko da yake waɗansu buƙatun nasu suna cikin irin wannan tsari da masu neman mukamai suke sawa kafin a zaɓe su.
Muƙami Na'am.
To amma yanzu al'ummar Kano babban abin da ya fi damunsu, Abubakar da masu kallon mu, shine ƙarancin ruwa.
Na'am baba. Gaskiya ne.
Duk inda ka yi a birnin Kano, ban san yankunan karkara ba, amma na san su ma ta duk a tsarin haka yake.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko ina 'yan garuwa ne kake gani suna tura kurar ruwa, suna neman ruwan ma tukuna.
Ƙwarai. Kurar ruwa. Ruwa haka.
Ko a nan unguwar Farm Center nan dab da gidan rediyon mu akwai wuri da na ga ya zama wata cibiya ta ɗiban ruwa a cika a jarkoki a tura a kura a je a kai gidaje.
Ƙwarai da gaske unguwanni da dama haka ƙwarai. Ta 'yan aje a
Irin su unguwar Kwana Hudu, yanzu irin su Hawa Suleiman Kwana Hudu, in suka ji wannan sai su ce mai girma gwamna, mu fa in ba damuna ce ta sauka ba, ba mu da tabbacin samun ruwa.
samun ruwa.
Me ake a tabbatar mana cewa wannan alƙalima an samu kaso 90 cikin 100 na nasarori, mu ta ina za a zai shafe mu?
Gaskiya.
A ba mu ruwa hankalinmu zai fi kwanciya.
Zai kwanta gaskiya.
Ko in ka tafi wata ƙaramar hukuma a kudancin Kano ko a arewacin Kano inda aka fi kamfan ruwan sha da na dabbobi da na al'umma da na amfani yau da kullum, su ma za su iya ce maka ruwan shan nan fa shine abin da suka fi so su ga an tabbatar musu da shi.
Sha. Gaskiya suke buƙata. Na'am.
An yadda an gina tituna, ana kuma ci gaba da ginawa a ƙananan hukumomi da cikin gari.
Haka.
An yadda ana yin block-block na primary school a garuruwa daban-daban domin a rage cunkoso.
Gaskiya ne an Na'am.
An yadda an rage kuɗin gratuity wanda Abba Kabir ya gada daga tsohuwar gwamnati wajen biliyan 40 da wani abu.
Gwamnati.
Yanzu an biya kusan kaso 3 cikin 4 na waɗannan 'yan gratuity da aka tarar da sauransu.
Na'am.
To amma fa maganar ruwan nan Mai girma gwamna har yanzu ita ce al'ummar Kano take ci musu tuwo a ƙwarya.
Gaskiya ne.
Duk da na ji cewa kwanan nan an ware biliyan 21 domin inganta matatan ruwa ta Tambura da ta Challawa.
Gaskiya ne wannan. Haka.
To amma wannan ya isa? Kuma yaushe za a gama aikin? Yaya, ina aka tsaya game da haƙa rijiyoyin burtsatse a cikin birni? A cikin birni abin zai tsaya koko za a je shalkwatar ƙananan hukumomi su ma a faɗaɗa wannan aiki a matsayin wani mataki na wucin gadi kafin a kammala gyaran matatun ruwa da muke da su? Wannan shine al'ummar jihar Kano suka sa a gaba, wanda suke so su ga mai girma gwamna ya aiwatar. Yana ƙoƙari daidai gwargwado ko muna yaba masa, amma fa ya duba maganar ruwan nan, ita ce ta fi ciwo mutanen Kano tuwo a ƙwarya. In banda zuwan damuna yanzu da ake sa ran ruwa zai riƙa sauka, to fa jama'a suna faɗa ta fuskar a rashin ruwa a cikin Kano.
Gaskiya ne wannan, baba. Baba, a nan kuma ruwan sama tare da iska mai ƙarfi sun lalata gidaje da dama tare da haddasa asarar dukiyoyi a wasu yankuna da ke ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi a nan jihar Kano. A Arewa Ebdo ta bayyana cewa wannan na cikin wani saƙon jajantawa da ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Gaya, Ajingi da Albasu na jam'iyyar NDC, Shamsu Suraji Ubale, ya fitar, inda ya bayyana cewa iftila'in ya shafi al'ummomi da dama a yankunan, inda wasu suka yi asarar gidaje, dabbobi da sauran hanyoyin samun abin rayuwa. Ya kuma buƙaci gwamnati, ƙungiyoyin agaji da masu hannu da shuni da suka yi ɗauki ga waɗanda abin ya shafa domin taimaka musu wajen rage raɗaɗin asarar da suka yi.
To dama dai ita hukumar hasashen yanayi a Najeriya ta faɗi cewa ɗansu jihohi a ƙasar nan kusan 31, ciki har da Kano, za su fuskanci ambaliyar ruwa da iska mai ƙarfin gaske a farkon wannan damuna. Da haka babu mamaki da abin ya fara fitowa daga gabashin Kano. Da ƙananan hukumomin Albasu da Gaya da Ajingi suna wato gabashin Kano ne. Ita Ajingi ma tana kan iyaka ne da jihar Jigawa. A yayin da Albasu ta ɗan karkata kaɗan ta tafi a iya cewa kudu maso gabashin Kano, sannan ita kuma Gaya tana tsakiyarsu. To kaga wannan al'amari ne mai tada hankali a ce farkon damuna, yayin da muke ta munna cewa zafi zai tafi, a ruwan sama zai sauka, su kuma a ce an fara ruwan da ibtila'i. To ya kamata kullum mu riƙa, in mun tashi addu'a, mu riƙa roƙon Allah ya ba mu damuna mai albarka. Kuma ko hadari muka ga ya haɗo, to mu riƙa fatan alherin da ke ciki ya fi yawa akan sharrinsa. Kuma tunda an yi hasashe, dama dole a ɗauki matakai na gaggawa na kare a garuruwa da dama daga faɗa irin wannan ibtila'i da ake zaton zai iya faruwa a wannan damuna. Kuma muna fata 'yan siyasa ba za su yi amfani da irin wannan lokuta na wato mai da komai ga siyasa ba. A riƙa amfani da wannan yanayi na tabbatar da cewa ibtila'i ne daga Allah Subhanahu wata'ala, kuma kowa yake kan mulki abin na iya faruwa a kansa. Ko kai ka ci zaɓen gobe, zai iya faruwa kai ne kake wakiltar mutanen. Da haka yanzu haɗa ƙarfi da ƙarfe za a tabbatar da cewa an tallafa waɗanda wannan al'amari ya faru gare su ba tare da la'akari da bambancin siyasa ko kuma a ni dan wace jam'iyya ne, wancan dan wata jam'iyya ba ne.
Na'am baba. Baba, idan muka tsallaka jihar Jigawa, rundunar 'yan sandan jihar ta yi nasarar kama wasu da ake zargi da garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma sata da kuma satar shanu a wasu sassa daban-daban na jihar ta Jigawa. 'Yan sandan sun kuma ce sun kwato bindiga kira AK-47, babura da kuma dabbobi da aka sace yayin wasu samame da aka gudanar a wannan watan na Mayu shekara ta 2026. Kakakin rundunar SP Shisu Lawan Adamu ne ya ce nasarar ta samu ne ta hanyar aiki da bayanan sirri ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar CP Haruna A. Yahaya. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wasu uku da ake zargi da fashi da makami a yankin Hadeja. An kuma gano bindiga kira AK-47 a gidan ɗaya, wato gidan ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin. A wani sumame kuma 'yan sanda sun daƙile shirin garkuwa da mutane a jihar Bauchi, inda suka kama mutane biyu da ake zargi.
To 'yan sanda a kullum a shirye-shiryenmu da kuma kafafen labarai da jaridu za ka ji irin bajintar da suke yi. Hatta kai yanzu 'yan sanda a waɗansu jihohi da ake fama da rashin tsaro sun mamaye gurbin sojoji a waɗansu ɓangarorin Su ne suke zuwa a fafata da su, su kori 'yan fashin daji da masu kidnapping, kuma har su kuɓutar da waɗanda aka sace ake neman kuɗin fansa.
Da su, Aka
Kamar yadda muke faɗa a kullum, 'yan sandanmu suna da gogewa da ƙwarewa da inda an kula da su tintini, an kuma ba su kayan aikin da suke buƙata, an horar da su, kamar yadda da ake tura 'yan sandanmu ƙasashen duniya suna samun horo.
Na'am. An horar da su. Horo, na'am.
Alhamdulillah, yanzu Allah ya albarkaci ƙasar da makarantu daban-daban na horar da 'yan sanda.
Na'am.
Akwai a Jos, akwai a Kano, akwai a waɗansu sassan ma na ƙasar nan, akwai a Kaduna. Duk waɗannan wurare ne da ya kamata a ci gaba da horar da 'yan sandanmu, suna ci gaba da samun gogewa, kuma suna amfani da dabaru na zamani, musamman wajen tattara bayanan sirri. Suna jan mutane a jika, civilian, suna ba su bayanai ta yadda za su gano maɓoyar ɓata gari. Mu kuma al'ummar ƙasa mu ci gaba da tallafa musu, mu musu addu'a, sannan kuma mu riƙa ba su bayanan sirri.
Gaskiya ne da bayan haka. Gaskiya ne.
Saboda kamar yadda nake faɗa kullum, aka samu zaman lafiyan nan ba na 'yan sanda ne kawai ba.
Gaskiya ne.
Mu da ba 'yan sanda ba, mu da ba masu ɗan mara ba, mu za mu fi cin moriyar wannan zaman lafiya. Mu je kasuwa a cikin kwanciyar hankali, mu je makaranta, mu je masallaci, mu je coci, mu je duk inda ya kamata mu je ba tare da mun ji tsoro ba.
Ƙwarai da gaske, Gaskiya ne, babu wani fargaba. Haka. Gaskiya ne.
Kuma wannan rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa dole a yaba mata. Dama lokaci zuwa lokaci sukan yi abin da ake kira waiwaye adon tafiya. Idan wata zai kare, su ga irin ayyukan da suka yi, wani irin ƙalubale suka fuskanta, waɗanne irin nasarori suka samu, sannan sanar da duniya.
Suna ɗan Nasarori suka samu.